Za kuma su ƙi ba. Kuma ni ma na ji daɗi, iyayen kuma sai sun ce gara ma da aka yi haka. Ai wannan babban abu ne ka zo da shi, ba ƙarami ba.
Shi yasa dama na ce gaskiya ya kamata in zo da kaina. Ba zan aiko Ismail ba.
Haka ne, haka.
Saboda wannan zuwa ne mai muhimmanci.
Eh, haka ne. Ai wannan zuwan naka ne na kanka. To wallahi na ji daɗi. Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya sa abokiyar arziki ce. Allah ya tabbatar da alheri, kuma Allah ya muku albarka gaba ɗaya da kai da ita da ta gidan ma. Allah ya albarka. Wallahi na ji daɗin wannan abu. Na ji daɗi wallahi. A ce. A'a, ni na ji daɗi wallahi.
To yanzu dai sai ki kawo min ruwa in sha.
Yo, wani ruwa zan kawo maka? Ni fura zan kawo maka da kindirmo. Ka sha ka ji daɗin tafiya.
Yawwa.
Haba. Wannan magana ni yau ba zan iya bacci ba saboda tsaban munna wallahi.
Ai na ɗauka ko za ki kishi.
Yo, ina ina ina, abokiyar arziki dai, ai ba kishi ba, abokiyar zama.
Allah ya sa.
Abokiyar zama ce.
Allah ya sa.
Wallahi Allah.
Na ce, ranki ya daɗe, ke fa nake jira.
Amma dai komai jiran da kake ka bar ni in gama abin da yake zo gona ko?
Me kuma ya kai zomo gona?
Kaga, tsai da ni. Ka ƙyale ni na ci gaba da aiki na, ka san aikin da nake a gidan nan ba shi raba ko?
Eh to haka ne. Na ce ina ita wannan kasa? Ko tana ciki tana abin da ta saba ne?
Raba ni da wannan magana.
To ake ba ruwanki ni da ruwana, domin ba wani wanda ya kawo wani gidan nan aka ce ya zauna ya ta bacci. Babu shi.
Baccin yayi nisa ne, shi yasa ba za ka kula ka.
Au. Ke ma cewa kike baccin ya nisa. Cewa kike baccin ya nisa. Ta ita.
Kaga, ina ƙara gaya ma. Ka fara bani da wannan magana. Ko so kake kwaba za ta yi ruwa?
To shikenan. Ba na son kwaba ki ba. Ki abin da so ki gane. Sai ake ji mana. Bilkisu, tsaya mana gani. Ai yanzu tafiya zan ki karasa aiki. Da wata muhimmiyar magana na zo. Yau mu tattauna kai.
Amma kuma sai ka zo lokacin da nake aiki? Sai dai ka je ka, idan na gama aiki sai ka dawo.
To amma da Allah Bilkisu, magariba tana yi, zan zo miki da wani muhimmin sako. Kin fahimta? Yawwa. Bara ni.
Wallahi baki isa ba, ƙarya kike yi. Ko kuka san munafuncin da kuka kulla aka kawo ki gidan nan, saboda ka ɗauki da kike bar mu.
Wa ya gaya miki kina da izinin korar wannan daga gidan nan? To ina so ki fahimci cewa in ba dan kina cin albarkacin zamanta a gidan nan ba, to da tuni kin ƙara gaba. Kuma ina so ki fahimci cewa ba fa bacci a kwanta ana yi da munshari shine manufar aure ba. A'a, tsafta, ladabi da biyayya da addini su ne abun yi ba. Kuma daga ƙarshe ina
Nura, ina gajiya?
To, da mu shiga daga cikin Barka Na gajiya.
Mu yi zaman mu a nan mu kare. zancen. Ai sauri nake, ya gajiya? Ya gida? Madalla. Amma Nura, da girmanka, haba Nura, haba Nura, me yasa za ka yi haka? Kai ba ƙaramin yaro ba. Uwar gidanka jiya da dare ta je ta same ni tana kuka. Ka ci mutuncinta, ka zage da ka ce ta fita daga gidanka. Haka ake yi? Nura, duk wanda kaga ya haɗa mata a gida haƙuri yake yi. Dan me yasa kai ba za ka yi haƙuri ba? Me ya haɗa ku?
Wato yaya, abin ne gaskiya nata yayi yawa Safiya.
Eh.
Ta ya za a iya tun lokacin da bayan mun yi aure na dawo gaba ɗaya yarinyar nan ta sauya hali, ta zama wata iri.
Daban. Tsaftar nan da kake ganin ta gaba ɗaya babu ita a tare da ita. Kaga shara, wanke-wanke, gyara gida, da tsaftar jikinta ita kanta sai ta ga dama take yi. Addinin nan ma sallah da ya gaba ɗaya ya wato wallahi tallahi sai ta tara azahar da asar magariba isha ta sai aikin bacci.
Ya?
To ta yaya za a yi rayuwa ta yi a haka?
Ba ta yi ba. Na.
Ba kya tsafta. Na je gidan inna na sa a kawo yarinya ta zo abin da kika gaza yi ta zo ta yi. To kuma sai daga baki zo ki ce kina kishi da yarinya.
Daidai ba ne.
In kin san kina kishi da ita ki gyara mana.
Gaskiya ne.
To ya za a yi rayuwa ta yiwu a haka haya? Shikenan ni ana gani na fes fes ko ina na yawo amma kuma gidana kaca kaca. Wanda kuma ni ba hakan nake yi ba.
Ka ce Nura ka haɗu da bulkuma.
To ai kaga wannan al'amari ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi isa na ga cewar ya kamata a ce kawai ni wannan al'amari na ɗauki wannan matakin da in sake ta. Gara a ce na kawo wacce za ta gyara wannan al'amari. Wataƙila kishin zai sa ta iya zamana cewar ta ɗauki saiti ta gyara al'amuranta.
To me isa Nura tun da kasan tana da wannan matsala ba kai amfani ga gurare nan da aka wawware wanda mata suke koyawa matan aure al'amura da za su koya su inganta harkar gidan mijinsu ba ka kai ta wannan guraren ba? Ka fahimce ni?
Yaya ban tari numfashinka ba.
Na.
Hatta mahaifiyarta sai da ta zo ta yi mata faɗa fa akan wannan al'amari. To kaga kuwa ni ya zan yi da al'amarin nan?
Abin da za a yi, kai haƙuri. Ni yanzu tun da ka ɗora ni a layi ka ganar da ni abin da ya faru, zan je zan mata tatas. In Allah ya yarda daga wannan lokacin ba za ka ƙara samun matsala ba. Kai kuma a matsayinka na mai gida kai haƙuri. Kuma ina mai sanar ma ko ni ne fa na samu wannan matsalar, ina gaya ni ma ƙara zan. A to mace ba tsafta ina amfaninta? Mace ba addini ina amfaninta? Mace ba tarere miji ina amfaninta? Mace bata iya girki ba ina amfaninta? Ai duk abin da kaga mace ta hada a rayuwa ana barin a kaga ana barin mace dan soyayyarta, ana barin mace dan iya girkinta, ana barin mace dan addininta. To ita ba ma abin da za a yi barinta. Saboda haka zan je in same ta, kare haƙuri. Amma za a dama da ita, zan sa a yi mata faɗa, ni ma zan mata faɗa. Ka ji ko? Ba komai.
Na gode.
Eh, ba komai, ba komai.
Sauka lafiya.
Ba damuwa.
Sauka lafiya.
Ba damuwa, na gode.
Sauka lafiya.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Na baki lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Masha Allah, ya gida?
Ya ka je gida?
Alhamdulillah.
Ya mutan gidan kuma?
Alhamdulillah.
To madalla, madalla.
Masha Allah. Ai wato ina tafiya ta yi kyau.
Laya te kyan rufe.
Wallahi tafiya ta yi kyau. Ai wato Bilkisu babu abin da za mu ci da Allah sai godiya.
Alhamdulillah.
Wato duk abin da ake nema dangane da ƴa mace, Bilkisu tana da shi. Domin matsalar da aka kai ta ta gyara, babu abin da bai sauya ba a cikin gidan yaya. Domin kuwa ta canja komai, hatta da sharan nan da wanke-wanke, komai da girki duk ta koya mata.
Alhamdulillah.
Kuma ladabi da biyayya abin ba a cewa komai.
Ni na san za a rina.
Ai wato inna an yi sa'ar Bilkisu.
Ai shi yasa na zaɓo ta saboda maƙotanmu ne. Kuma yaran nan na gidan nan hatta da jikokin gidan wallahi sai da aka yi musu tarbiyya, ba ma 'ya'yan gidan ba. Kuma shi isa na yaba da su, na yaba da hankalinsu.
Ai na so a ce ina ke kika fi yarinyar nan.
Ba komai.
Domin da ke kika fi yarinyar nan da abin sai ya fi haka.
Eh, to ai babu komai. Ai mun zauna mun yi makotaka da su kuma suna ganin abubuwan da nake yi.
Wannan dalili da yasa shine na zo gurinki domin halayyarta ta gama shiga raina kuma ta ratsa ni. Wallahi ina.
Allah sarki.
Shine dai a taƙaice na zo in sanar da ke ni dai ina son Bilkisu.
Bilkisun? Ai wanka ya riga ka. Ya zo ya nuna yana son ta, na ce to ja bakin ka kai shiru, tuwo na mai na. Na je na gaya ma iyayen yarinya suka ce duk abin da kika yi ɗaya ne. Wannan yarinya mun baki ita. Ni kuma na zo na aiwatar da komai, yanzu ba abin da ake jira sai biki za a yi.
Haba inna. Ai an mun shiga gurin inna. Yaya ya shi fa yana da mata. Ni ko ba ni da matan nan. Kuma yarinyar nan halayyarta duk macen da ake so ta aure ai an samu. To amma kuma inna ya zai ai min haka?
Kada Allah ka ruban baki, duk matan da suke garin da ba za ka je ka nemi wata ba sai ita. A'a, zancen banza zancen wofi. Duk ba ga mata nan ba a gari, in kai baka samu ba ni na je in samu maka. Mai mutunci, mai daraja, mai sutura, mai biyayya. Zan je in samu maka.
To amma inna idan ya kasance na je na ɗauko Irin mata yayi ta farko fa.
In Allah da ba za ka samu ba, kakkai kanka baki, ba za ka samu ba. In baka samu ba, ni zan samu maka. Ka daina faɗa irin wannan magana.
Gaskiya ina an mun shigar wuri. Kuma ina tun faran da na zo na tafi da ita, biki ga irin kallon da nake mata ba? Ai ya kamata ki fahimci wani abu, inna. Biki fahimci wani abu ba.
Wani irin kallo? Wani irin kallo? Kallon me?
Allah ya sanya alheri.
Ka ji zancen banza, zancen wofi. To wanka ya riga ka, ka haƙura, na nemo maka wata. Haba! Yaro ya ga mai ladabi da biyayya. Sai dan nemo maka wata, wannan kuma halaka. Halaka kare da hanta kura.
Haba Bilkisu, ya zaki min haka?
Kamar yaya, me na yi maka?
Dama akwai wani abu a tsakanin ku da yayana?
Tsawon lokaci na san abin da yake zuciyarka.
Na ce, ranki ya daɗe, ke fa nake jira.
Amma dai kuma jiran da kake ka bani in gama abin da yake zo gona ko?
Me kuma ya kai zomo gona?
Kaga rai da ni. Ka ƙyale ni na ci gaba da aiki na, ka san aikin da nake a gidan nan ba shi raba ko?
Eh to haka ne. Sai ake ji mana. Bilkisu, tsaya mana gaya miki. Ai yanzu tafiya zan ji ƙarasa da wata muhimmiyar magana na zo yau mu tattauna kai.
Amma kuma sai ka zo lokacin da nake aiki? Sai dai ka je ka, idan na gama aiki sai ka dawo.
Wato Bilkisu, kin san a wannan nahiyar tamu sai ki ga samari sun daɗe ba su yi aure ba. Saboda tsadar da a ce sai ka mallaki wasu abubuwa da yawa sannan za ka yi aure. Amma duk da haka zan yi ƙoƙari in ga ban zo a makara ba.
A'a ba komai, gani ne zancen yaushe wai sallah ta bar liman.
A'a Bilkisu, ban gane me kike nufi ba, ya kamata ki mun bayani ɓaro-ɓaro in fahimci me kike nufi.
Gani ne kai ɗin ma ai ka makara. In dai maganar makara ne, ai sai dai ka zo a sahun ɗin taron makara.
So da yawa sai in ji ina da buƙatar in zo mu hira, in ɗan ɗebe miki kewa, amma kawai in na tuna in na zo sai na ga Safiya sai in ji ina.
Amma laifin wani ai baya shafar wani. Sai ka ji zaka zo gidanmu kuma sai ka fasa?
To kuma kin gane ne, ina dai tunanin wataran zan iya zuwa ko kina aiki, kuma magana ta Allah ni saboda ke zan zo ba don kowa ba, dan ba wani abokin hira ta a gidan ni yanzu ba ke ba. To yanzu abin da nake so ki gaya min, kin amsa masa?
Ya zo min da maganar. Na riga na amsa masa.
To shikenan, yanzu ya kuke so na yi? Ku ga yadda nake so ku yi na yi.
Ismail, ka yi haƙuri. Ba na so ku samu matsala da kai da ɗan uwanka.
Gaskiya ba a kyauta min ba. Ai shi ya kamata ya haƙura, tunda shi ƙari zai, ni kuma ko ta farkon nan fa ban yi ba. Saboda Allah, an mun adalci kenan. Yaya zai mun yi mun haka? Amma kafin ki ce haka yana da kyau ai in je in same shi.
Ka yi haƙuri.
To dai na fahimci kin fi son sa kenan.
Ba haka ba ne. Ina son dai ku samu zaman lafiya tsakaninka da ɗan uwanka.
Ba wani magana haƙuri, kawai zan je in same shi kawai. Bilkisu, na gane.
Na gajiya, lafiya kalau, lafiya lau, lafiya lau.
Masha Allah.
Sannu dai.
Alhamdulillah.
Eh, dama ina san da zuwanka.
Eh, to alhamdulillah.
Eh, dama mun riga mun samu labarin zuwan naka. Mun ita ainihin Zulai ai ashe kakakka ce.
Eh, ƙwarai kuwa, eh, ita ta haifi baban nawa.
Ai duk ta mun bayanin komai. To kuma kaga duk bincike ya zo, abu ne kusan kamar gida. Kuma akwai tarbiyya mai kyau a ɓangaren ku. To na gamsu da hakan, na kuma aminta na haka, na ce to a turo min kai don mu ji abin da ke tafi da kai.
Eh, to alhamdulillah, dama dai magana ce ta Bilkisu, to na ga ya kamata in zo in yi bayani don a yi al'amarin nan a gama shi insha Allah.
To ba matsala. A to kamar yadda ka sani, shi aure bisa koyarwa ce kan sunna, kuma abu ne kamar ibada dama. To Ubangiji shi shirya aure kuma shi ya kaddara a yi shi, kuma ya ba da umarnin a yi shi bisa doro na sunna. Saboda haka ka yi haƙuri, ibada ce za ka yi, za ka yi bauta ne. Su ka san mata suna da rauni, kai kuma ku maza dole duk raunin abun nan ɗinsu dole ku yi haƙuri da irin tarbiyyar da aka bar su da kuma yadda za ku zauna da su. Saboda haka a yi haƙuri, in an ga wani abu ba daidai ba a yi haƙuri a danne. Yawwa, abin da ya kamata kar a bar su saka, kuma abin da aka sun kauce hanya A da da su daidai wa daida, a da da su kan hanya. Saboda haka wannan shine koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu ta ɓangaren mu gaskiya mu ba haka tsarin mu yake, muna bin tsari ne bisa sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sadaki kawai za ku kawo, ka sadaki a ɗaura muku aure, kuma a ɗaura auren nan ka tafi da abarka. Sauran wani abubuwa da za ka yi wannan ra'ayinka ne, in kun ga dama can ku yi abin ku, amma dai ta mu ɓangaren mu mun gamsu da sadaki. Wannan shine tsari kawai.
Insha Allah.
Ba matsala.
Zan turo magabata na insha Allah zuwa gobe ko jibi.
Ba matsala.
Allah da za su zo sai.
Ana ɗaura aure yanzu za ka tattara Abubakar ku tafi da ita. Yau wato mu haka muke. Eh, ba wani abu.
Barka lafiya.
To a gaida mutum gida. To madalla, sai na ganka. Madalla.
Nura, wani abu na ji wanda na yi mamaki. Wato ba daban daga inda na ji ba za a yi min ƙarya ba, da kowa ya ga yanzu zan ce ƙarya ne, saboda a bakina ya kamata a ji. Wai a yanda muke da kai na ji labarin wai ƙara aure za ka yi. Na ce to wai mutumin nan wasu makafin kuɗi ya samu, auren dududu baka fice wata 6 ba kuma ka ce za ka ƙara aure?
Wato Adamu, ba wasu kuɗi na samu ba. Yanayin yadda rayuwa take, ka san dalilai da yawa sukan sa a ƙara aure. Matsalolin da na samu a tare da yarinyar nan, ai mun fara tattauna su. Ka yi tafiya, kuma Allah bai sa ka dawo ba, ka jima a can kuma baka daɗe da dawowa ba. To bari dai in fayyace maka al'amarin nan, tun da muka yi aure da yarinyar nan gaba ɗaya ta sauya hali. Abin yana bani mamaki da zaka dinga ganin 'yan mata, ita mace ba kwankwasa ta ake yi ba, balle a gane nagartacciya ko bara gurbi.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? To kuma daga baya ya aka yi canja hali suke yi?
To amma ban katsa hanzarinka ba. Ba fa a gyara matsala da matsala. Saboda su mata idan irin haka ta faru sai ka ce za ka ƙaro wata. To ai wacce ka ƙaro ɗin ita ma baka san da wace matsala ta zo ba.
Haka ne.
Don haka sai ta zo matsala maimakon ɗaya ta zama matsala biyu.
Haka ne. To wato ban tari numfashinka ba. Kafin in kai ga komai, matakin da na fara ɗauka na farko, kaga da yarinyar nan fa ba ta shara, ba ta wanke-wanke. Shara fa da na zo a bakin ƙofa nake ganin ta. Wanka ma sai ta ga dama take yi fa. Gaba ɗaya ta sauya hali Safiya. To farkon matakin da na fara ɗauka, sai na je na samu mahaifiyarta. Ta zo ta yi mata faɗa, amma yarinyar nan bata sauya hali ba. Sannan sai na nemi yaron ƙanina Ismail, na ce ya je gidan Inna Larai, ya ce don Allah don Annabi idan da akwai yarinyar da take aikatau a bashi ya kawo ta. Ko ba haka ba ne, ta zo ta yi taya aiki domin wannan abin ya fara rage min raɗaɗi, sannan kuma ganin haka zai sa ita ma ta hankalta ta dawo kan hanya ta ci gaba da abin da ya wajabta a kanta. To amma alhamdulillah da aka kawo yarinya, yarinya ta zo take yin abubuwan da ya kamata ta yi. Ko ba haka ba? Sai wannan abin ya sa farin ciki yake samuna, sai na ga me ya kamata ne wa yarinyar nan zan taimake ta. A matsayinta tun da gashi aikatau take yi, kuma yarinya ce ta kai mace. To sai na ga ai taimakon ta ya kamata in yi, in zaunar da ita a gidana ta zauna dindindin ba fita. Sai na je na samu Inna Larai, nake cewa da ita dan Allah dan Annabi, kin ji kin ji kin ji yarinyar nan ni dai na yaba da hankalinta da tarbiyyarta.
Gaskiya ne, kuma kaga ita ka santa.
Yawwa.
Ka san halinta.
Ka gani?
Amma dama can abin da ya bani mamaki, na ga cewar ko ni da akalla na kai shekara 13 ban ƙara aure ba sai kai. Saboda ni yanzu fa macen nan da kake gani, ni mace ana mai da ita kamar mota. Allah wallahi, in an jima an ga marsandi ta wuce, in an jima an ga bebu ta wuce, shikenan ni tsakanina da su.
To shikenan daga baya na zo na ce to ai ya kamata wannan yarinyar da yanzu ƙarshe dai ma na je har mun gana da mahaifinta. Insha Allah kwanan nan za yi al'amarin nan a gaba. Wanda ina ganin cewar tunda dai ya mata yawanci wannan wani abin yake sa su koma wani abu, ko ba gaskiya ba ne ba. Saboda hakan ina fatan Allah ya sa dalilin yin wannan auren ya sa ita ma ta hankalta ta dawo kan hanya ta daidai ta dinga yin abin da ya kamata.
To amin.
Yawwa, ka ji bayani.
Allah ya sa haka.
Amin amin, ka ji yanda al'amarin yake, amma wai ba wai daga sama kawai na ɗauko.
A yayi yayi.
Yawwa.
Yayi, kaga ai yanzu bayanin yana da daɗi. Shi sa na ce bari in keɓe ka mu yi magana.
Wai.
Eh, dan yanzu Yawa, na da
Ka zaci wani kulli na taka. A yau wani kulli na taka, ai za ai mun taka tare.
To in ba haka ba, a yanzu ƙarin aure kai matan nan rabu da su.
Ai mun taka tare. To ka gani, ai dole ce ta sa.
Rabu da su.
Dole ce ta sa in dai ka sami yanda za ka yi ka ƙara.
A'a, ainihin sun kai tifa su je gaba.
Ba wani magana shekara 13. A'a.
Haka kuɗin. Alhaji, ƙyale ni.
Wato yaya, abin da ya sa na ce mu zo daga nan, magana ce da ni muhimmiya. Tunda al'amarin yadda yake, kaga kai ne gaba da ni, dukan al'amura na kai ya kamata a ce ka shiga gaba. Hususin wajen neman aure na.
Gaskiya ne.
Shi ne dalilin da ya sa na ce to bara in sanar da kai dai halin da ake ciki.
Gaskiya ne, wato Ismail, ka yi tunani, kuma a matsayina na wa a gare ka, ni ne yanzu ya kamata na jibinci al'amuranka, kasantuwar cewar babu mahaifin ma yanzu. A ina kake neman auren, wace yarinya ce kuma?
Ai wato yaya, abun ma ya zo kusa kuma ya zama kamar din na gida ne.
To alhamdulillah.
Wallahi ai Bilkisu ce.
Wa?
Bilkisu.
Bilkisu dai wacce take aiki a gidana?
Yaya, Bilkisu dai wacce take a gidanka mana, wacce na
Dakata, dakata, dakata. Allah, dakata. Ya kamata duk abin da za ka yi ka dinga yin tunani. Ka dinga tsaya kana duba al'amura yadda suka kamata. Ko ba gaskiya ba ne ba? Ya za a yi ka zo ka shigo min hanci da kudindini?
Yaya, gani nayi.
Eh? Dakata da Allah, bana son wata magana. Bari in fayyace maka komai. Wannan yarinya da ya dama baƙin ciki da takaicin rashin jin daɗin zama da Safiya ne yasa aka kawo ta. Kuma ta zo ta zame min sanyin idaniya. To saboda haka yarinyar nan ƙaunarta ta riga ta kudindine min zuciya. Saboda haka babu wani maganar ma a yanzu haka ina mai yi maka albishir, ka kalle ta a matsayin matar wanka. Amma ba a matarka ba.
Yaya, ina ganin ni na je na taho da ita yaya. Kuma ina ganin tunda kaga kai kana da matan nan, ai ya kamata a ci girma, ko ba ka ba?
Kaga, dakata. Ni zaka ce in ci girma? Ni zaka yi wannan maganar? Ismail, dama kenan takin saka ka kira ni mi kenan, ba wai maganar sirri ko maganar ban girma ba kenan. To da ka sani tun a can sai ka kawo ta, ka je ka nemo wata, ita wannan ka aje ta a matar da zaka aura. Amma tun da ka riga ka kawo ta, to ai magana ta kare. To kuma ma hasali ma waye ya tura kan kai? Zuwan kanka ne, aiken ka fa akai. Ta ya za a aike ka kuma ka ringa ƙoƙarin kai gyaran hanya? Kaga, bari in gaya maka gaskiya. Kawai ka kurkurce duk wata yarinya da kake so a garin nan. In Allah ya so ya yarda, ko ƴar wace ce, ni zan shige maka gaba da yarda Allah, amma ban da Bilkisu, ka tsame ta daga ciki. Amma me?
Amma yaya, ai tunda ita wani ɗin ta samu kuma na yaba da yadda duk ɗabi'unta
Kai, da Allah ba na son wasu dogwayen maganganu. To bari in gaya maka, na ma je fa na yi gama magana ma fa. Insha Allah a satin nan ma za a ɗaura mana aure fa da ita. Magana ta ƙare kawai, ba matar ka bace ba. Ka je duk yarinyar da kake nema, ka je ka nemo, in Allah da ni komai zan yi maka.
To amma yaya.
Kaga, abin da na gaya maka kawai shikenan. Na riga ya na yanke hukunci kawai. Ka gane ku, ka je duk wacce ta kake so ka nemo ta. In Allah da ni zan shige maka gaba, ko ƴar wace ce. Ko ka je kawai.
Shikenan. Na gode.
Yawwa.
Na ce mu haɗu ne domin in ƙara ba zuciyarka haƙuri.
Wato gaskiya Bilkisu, zan haƙura ne ba don komai ba, kawai saboda maslahar da kika nema a yi. Amma duk da haka gaskiya yaya yayi mun shiga sauƙi.
Na ji daɗi da ban kasance suna ɓatawanka da ɗan uwanka. Kuma ina yi maka addu'ar Ubangiji Allah ya musanya maka da wacce ke kasancewa alkhairi. Allah ya haɗa ka da mai son ka.
To, amin.
Kuma Bilkisu, na ji daɗin wannan addu'a taki. Wannan shi ya ƙara tabbatar min da cewa ba wai ba kya ƙaunata ba ne. A'a, kin yi hakan ne domin samun zaman lafiya tsakanina da yayana. Allah ya zaɓa kowa mafi alkhairi.
Alhamdulillah. Kai.
Yes.
Tsaya.
Kai kyau sosai.
Kai, alhamdulillah. To godiya ta tabbata ga Allah. Wato sai nake jin kamar kan na tafi.
Saboda ni.
Ban gaji da ganin ki ba.
Kamar ya? Kuma saboda ni.
Saboda zuwanki ya zama alkhairi, ya zama gidan nan ya canja, ya zama wani dausayi, wata alƙarya mai ni'ima mai ƙamshi.
Kaga ka daina zuga ni.
Ba zuga ba ce ba, ko na zuga ki ya cancanta ne. Kin gane ko? Saboda kafin ki zo gidan nan, gidan nan ya zama kamar garken awaki. Amma zuwanki gidan nan ya dawo hayyacinsa, ya dawo kamar yadda yake lokacin da aka gina shi. Dole ne na gode miki.
Haka ne.
Yawwa.
Allah ya samu dace.
Amin amin. Ya uwar gidan ta tashi ne?
Tana ciki tana abin da ba zan faɗa ba.
To, mai hali ne dai baya fasa halinsa. Amma abin da nake so da ki, ki ci gaba da yin haƙuri. Kin gane ko? Abin da kike yi ki zage dantse ki ɗora fiye da na da. Kin gane ko? Saboda insha Allah wata ran ita ma za ta biyu, za ta ɗabi'antu da irin kyawawan abubuwan da kike yi. Kin ga sai ku zo ku zama bai ɗaya. Shi ne ƙarin farin ciki na. Ko ba gaskiya ba ne ba? Domin zuwanki alkhairi ne. Kuma do Allah do annabi, kada ki ƙasa a gwiwa wajen ƙoƙarin tashinta ta yi sallah.
Insha Allah zan kiyaye.
Na gode ko? Sai na Amin.
Allah ya kiyaye.